Kulawa da tattalin kiwon lahiyar al'umma na wannan ƙasa. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a ranar Alhamishin da ta gabata ne ministan ya jagoranci wannan biki na karɓar waɗannan sabbin motoci sabi katakau guda 31, waɗanda a ciki motoci ambulance guda tara da kuɗin ƙasa aka sayo su, sai kuma sauran waɗansu motocin guda 18 waɗanda ƙasar Nijar ta samo su ta hanyar kyakkyawar hulɗa da mu'amala da ke tsakaninta da hukumar PNUD. Ta ce ga lissafin da aka yi, kuɗin waɗannan motocin sun kai kuɗi sefa miliyan 337 da jika 500. Yayin da kuma a share guda duk dai a jaridar Talo Sahel Dimanche ta ce a wannan mako ne shugaban ƙasar Mali General Darme Assimi Goïta ya gana tare da shugabannin hafsunan hafsoshin sojojin ƙasashe na IOS, cewa da na Mali, Burkina Faso da na Niger, a babban birnin Bamako na ƙasar Mali. Jaridar ta ce wani muhimmin zaman taro ne suka yi inda shi shugaban ƙawancen na IOS ya bayyana wa waɗannan manyan sojojin irin tarin muhimman tsare-tsare waɗanda za su mayar da hankula a kansu a kan batutuwan da suka shafi tsare-tsaren ayyukan ƙarfafa halaƙa ta tsaro a cikin kyakkyawan haɗin kai a zama na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ta tsakanin sojojin ƙasashen guda uku a fannin ayyukan tattalin kulawa da tsaron lafiyar al'ummar ƙasashen da kariyar dukiyoyin al'ummomin ƙasashen guda uku na IOS yankin Sahel. A akaito harama dai lokaci yayi, a akaito ya dai kamata a hanzarta a gaggauta domin a ga cewa maye-mayen jagorori na majalisar shawara a Nijar sun samu kahuwa. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce lalle ba ila shakka a yanzu haka dai al'ummar ƙasar Nijar na nan tana zaman jiran ganin hakan ta samu. Ta ce a wannan lokacin kam duk inda hankulan al'ummar wannan ƙasa suke sun karkata zuwa neman ganin an kafa wannan majalisar shawara ta ƙasa, kana a saka mayan-mayan jagororin hukumar, kuma a zaɓi mazajen daga 'yan kishin ƙasa masu kishin ƙasa. Ta ce ya kai haba kai, al'umma ta matsu, al'ummar Nijar ta matsu don ta ga dai cewa ta manta da irin tarin halin takura, halin macin kalangu da ta yi ta fama da shi, ga yunwa ga fatara, gari ya yi ta sa hular kwano ya kakare. Kai dai malam, a shekarun baya a Nijar aka yi ta fama da halin takura a tsawon shekaru 13 a Nijar. To irin hakan ne yasa al'ummar Nijar yanzu haka take fatan ganin an samu an kawo wannan majalisa, a sa manyan magabatanta ta soma aiki da neman sanin alƙiblar da aka sawa gaba a cikin wannan tahiya ta mulkin soja a Nijar. Ta ce to ga dai magana da ake wa ga abin da ya shafi wai sunayen waɗanda ake ganin ko ake zance ake ta ambata cewa su ne ake ganin cewa za a ba jagorancin wannan majalisa. Akwai sunan tsohon chancelier Mai Manga Umara, ta ce kuma akwai sunan Muhammad Hamisu Mummuni, tsohon mataimakin shugaban hukumar HALCIA, shine ma ta ce jama'a suka yi ta yawan ambata na fatan ganin an bashi wannan matsayi na jagorancin wannan hukuma. Ta ce ga kuma sunan Mamman Tarno, ga kuma sunan Maina Karte, daidai ana ta ambatar su. Ta ce to a cikin waɗannan mutanen da ake ta zanawa, sunan mutum guda ne al'ummar ta ganin cewa shine ya dacewa, shine al'ummar ƙasar Nijar musamman ta waje da ta nan gida take kira da kuma fatan gani ga shugaban ƙasa Tchiani ya damƙa wannan amanar jagoranci ga Muhammad Hamisu Mummuni. Ta ce ƙwarai kau, yan Nijar na nan gida Nijar fa kai ana ta zancen fa, in a kasuwa ka shiga zancen ake, in a fadodi kake ka ji ana zancen a ba dai Muhammad Hamisu a bashi. Al'ummar ƙasar Nijar ta take Muhammad Hamisu mutum ne mai kishin ƙasa, mai son ƙasa, ɗan ƙasa mai aiki, wanda aikin gina ƙasa ne kawai yasa a gaban shi, ba ɓangare, babu bara bara, ba bambanci, ba ɓangaren wane ko ɓangaren wancan. A'a, Hamisun ta ce shi in dai aiki ne ake buƙata fa 'yan ƙasar Nijar sun shaide shi. Ta ce to don haka ne suke kira, suke fatan gani ga shugaban ƙasa Tchiani ya ba Muhammad Hamisun wannan mukamin. Gashi ko kaga faɗuwa ta zo daidai da zama, ganin cewa daman abin da al'ummar ƙasar Nijar suke buƙata shine buƙatar shugaban ƙasa Tchiani. Duk dai wani abu da ka sani, idan dai shugaban ƙasa Tchiani ya ji cewa wannan shine fatan al'ummar ƙasar Nijar, ga abin da 'yan Nijar suke buƙata, shi ma buƙatar shi ce. Kwarai kau, kenan kaga ko ta zo daidai, ba ja wai kare ya mutu gonar kura. Jarida ta Lokanar Amfiri ta ce to ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ta ce a daidai lokacin da take buga wannan labarin ana maganar cewa tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu zai dawowa gida, wato bayan balaguran da ya yi zuwa waje a kwanukan nan. Ta ce Mahamadou Issoufou da yawan da daman al'ummar ƙasar Nijar ta riga ta san shi da yawan balaguro tun ma dai a lokacin da yake mulkin wannan ƙasa, ba ya zama shine nan shine can. Ta ce yau idan kuna tuna ma har ma lokacin da ƙasar Nijar ta samu asarar rayukan sojojinta waɗanda suka faɗi a hagen daga a yankin Inates da sauran waɗansu guraren. Ta ce to ko a wannan lokacin Tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu kasancewa ya yi cikin gizagizai, yawon shi kawai ya yi ta yi a lokacin. Ta ce to ko a yanzu ma hakan yake, inda ta ce har ma ta kai ga inda al'ummar ƙasar Nijar ke ta'azawa kansa ayoyin tambayar neman sanin ta yaya ne za a yi a ce kuma a ga cewa yana samun damar yin balaguran alhorma a ƙasashen waje. Jarida ta faɗi ta ce Hamma Ahmadu ya riga mu gidan gaskiya a lokacin da shi Isuhun ke cikin balaguro, duk da cewa ma ta ce wai ana faɗin cewa ma idan Isuhun ya dawo daga wannan balaguran, ana maganar cewa wai zai je yin ta'aziyya a gidan Hamma Ahmadu, a gurin iyalin Hamma Ahmadu, a cewar jaridar ta Le Canard en Furie. Ka nan ku kaga fa Hausawa suka ce yabon gwani ya zama dole. Yau kaga wannan banki ta ƙasa Sonibank, to in akwai wanda za a yi wa yabo da jinjina ta musamman a ƙasar nan, babu kawo wannan bankin Sonibank a wannan lokaci, wato na ganin irin jajircewa da ta yi bakin rai bakin hwama, ta yi ta biyan bukatun al'ummar wannan ƙasa, musamman ma da kiliyankinta, wato masu mu'amala da ita. Jaridar L'Enquêteur ta ce ƙwarai kau dole a ce ma mijin iya baba, ta ce a jagorancin babban darakta DJ na Sonibank, cewa da Hamidin Abubakar, to bankin Sonibank ta hidda mara ɗakunya, musamman ma dai malam a lokutan da ƙasar Nijar ta yi ta fama da takura da macin takunkumai waɗanda iyomowa da sai da yawo suka saka mata. A tsawon wannan lokaci al'ummar ƙasar Nijar ta shaida cewa ba ƙaramin kuzari da hamzari ba ne Sonibank ta ba da domin kyautata rayukan al'ummar ƙasa ta hanyar samun musu biyan buƙatu na kuɗaɗe a fannin da ya shafi biyan kuɗin albashin ma'aikatan ƙasa. Ba a samu tantama ba ko kaɗan, harkoki suka yi ta tafiya daidai da ake buƙatar su, ba tangarɗa, tattalin arziki da kyakkyawan yanayin zamantakewar al'umma suka yi ta tafiya daidai da ake buƙatar su. Ga kuma wannan kyakkyawan tsarin zamani na Bon de Trésor wanda bankin ta tsara a cikin ingantaccen yanayi. To kaga irin hakan dole a jinjina wa waɗannan ma'aikata na Sonibank, musamman ma da shi babban darakta da ya na wannan bankin, ganin irin wannan jajircewa da suka yi ta gwadon aiki ba wasa. Jaridar Le Courrier ta ce yogadai irin wannan salon faɗi ka tashi na wannan jan namijin ƙoƙarin aiki wanda aka samu kuma aka gani a Sonibank, a lalle wannan tabbas babban darakta DJ na wannan banki Sonibank da shi da ma'aikatansa sun cancanci jinjina malam ga ɗaukacin al'ummar ƙasar Nijar, saboda sun yi ƙoƙarin kare martabar wannan ƙasa, musamman ma da ta ce a wannan lokacin da aka sa ma ƙasar nan takunkumi, an rihe, an kama kuɗi, an rihe, aka ce kuɗin mu ba sumi, ba mu da incin kaza, ba mu da kara aka to mutanen nan fa Sonibank ɗin nan a lokacin fa malam a cikin hikima malam cikin sa'a da taimakon Ubangiji suka yi ƙoƙari a lokacin ɗaukacin kiliyankin Sonibank 100% suka yi ta samun biyan buƙata a cikin natsuwa malam, nan take za ka samun biyan buƙata ba tantama. Ƙwararrun ma'aikata ne na Sonibank, mazansu da mata, aiki kawai suka sawa gaba, wanda dama irin hakan ne fatan shugaban ƙasa Cani, a kama aiki, a kama aiki ba wasa. Yo malam, a ƙasar nan al'ummar wannan ƙasa ta shaidi irin tarin taimakon kuɗaɗe, irin tarin taimakon da Sonibank ta yi ta badawa zuwa ga al'ummar wannan ƙasa, wato biyo bayan afkuwar al'amuran ambaliyar ruwan damunar bana. Wallahi a cikin zurfin tunanin babban darakta DJ na Sonibank da ma'aikatan bankin suka yi tunanin tallafa wa al'ummar ƙasar Nijar wadda ta kasance a cikin halin kakani ke yi. Nan ka ji an ce Sonibank ta ba da miliyan kaza, can ka ji an ce Sonibank ta ba da miliyan kaza. A cikin farin ciki da murna jama'a suka yi ta godiya, jama'ar ƙasar nan suka yi ta godiya zuwa ga wannan banki. To jagora gare ta. Sannan ga ma'aikatan Sonibank ɗin, ma'aikata ne masu tunani da tausayi. Yau kaga abin kai malam, ta ko ina ji kake ana ta zumbuɗa wa wannan banki Sonibank tarin albarka, jinjina da yabo. A kai a gaishe kuma ma'aikatan Sonibank. In akwai ma wanda za a cewa a ɗauki lambar yabo ta jinjina ta ban girma, a kai ta a Sonibank. To ni kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.